Na'am.
Wani bawan Allah ne ya aiko da tambaya, yana cewa sun ɗan samu saɓani da matar shi a cikin azumi.
Na'am.
To sai yake ƙoƙarin ya shawo kanta su daidaita. Da wajen wannan ƙoƙarin ana azumi har ya zama ya ɗan sumbance ta haka da sauransu, aka dai wasanni. To amma dai ba a kai ga yin jima'i ba, to shine sai ya zama ya shiga kokonto a cikin azuminsa. To shine ke son a wayar mashi da kai, a ƙara mashi bayani akan wato wani irin hukunci ne a kansa.
To shi dai taɓa mace da azumi lallai yana ɓata azumi, amma sai ɗayan abu biyu ya samu: ko an yi jima'i farji da farji, ko da ba a fidda komai ba azumi ya lalace. Ko kuma a'a, da aka taɓa ta an samu wani jin daɗi, maziyi ya fita ko kuma maniyi ya fita. To in ɗayan biyun nan ya fita, to ainihin azumi ya lalace. Amma idan dai har taɓatan da sumbantarta da Allah ya kiyaye don neman shiri, misali ya sumbance ta yana azumi, amma azumin nasu bai yi maniyi ba, bai yi maziyi ba, azumin sa lafiya lau, babu komai, sai dai bai kamata ba, ya kamata ya guji haka. Amma in dai wani abu ya fita kamar maziyi ya fita, azumi ya kare, sai ya rama azuminsa bayan sallah. Wasu malaman sun ce iya abin da zai kenan. In ko maniyi ne ya fita, sai ya rama kuma sai ya yi kafara. Amma wasu daga cikin masu azaimu sun tafi akan ko maziyi ne ya fita, inda da gangan ne mutum ya yi abin da ya fitar wa kansa maziyi, to an haɗa hukuncinsa da fitar maniyi, duk ɗaya ne. Kamar tsarki ne kake da shi dai ya lalace, to sai ya yi ramuwa, sai ya yi kafara. Amma na farko shine mafi inganci. Na farkon farko kuma in ba abin da ya fita, to azumi na nan. Dama ai ba wai taɓa macen bace zai warware azumin, fitar da wani abu daga jikin jiki, fitar maziyi ko maniyi shine yake lalatar da azumin. Amma kamewa kar a taɓa mace, kar a maza kusa da ita, wannan wajibi ne domin gudun kar wani abin ya fita. Kamar alwala ce, tana lalacewa matuƙar wani abu ya fita da sababin hira da mace ko sababin taɓa mace. Amma idan mutum ya zama ya kai ga kis ɗin mace ko ya taɓa ta da alwalarsa, alwala ta karye. Amma a za'imu ne ana so a tabbatar maka da ka girmama alwalarka ne, ba ta karewa sai wani abu ya fita, mani ko maziyi, to babu tsarki. Amma idan wani abu ya fita ba, za a iya ci gaba da alwala tana nan, amma maimaita ta saboda faɗin magabata cewa ta lalace nan shi ya fi. Amma fa in wani abu bai fita ba, ba abin da yake karya komai. Sai dai ya kamata mumini ya guji haka. Duk wani abin da za ta yi ya kamata, amma za ka lallaɓe ta ɗan shiryawa ɗin, ka daure a sha ruwa, in ya so sai ka lallaɓe ta ma sosai, sai a shirya ɗin ko?
Da kuma ita macen mai hukuncinta?
Ita hukuncinsa shine nata. Ta iya yiwa mai saurin sha'awa ce, ƙila ya yi kis ɗinta, ƙila tuni ta jiƙe. Kaga lamari ya mutse. Zai duba ita za ta yi ramuwa. In ya maziyi ta zubar ko mani, ita ma irin wannan hukuncin ne. Wasu kuma za su ba ta damar cewa bayan sallah ta rama, domin ba da zaɓinta aka yi haka ba, ba ita ta nema haka ba. Kasan ikhtiyari shine amdu, da gangan tana sane ta kama mijinta har ta riƙe shi ko ta rungume shi har ya taɓa ta, har su zamanto sun fitar da wani abu, to hukuncin ramuwa da kafara. Amma babu ba gaira ba dalili ya zo ya kis ɗinta kuma ta zama jarababbiya, ita ma ta zo ta fitar da wani abu, to kaga ta shiga cikin garari. Allah ka kiyaye. Alhamdulillah.
To kuma akwai da yawa a littattafan fikihu ana.